ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن إلا الذين ظلموا منهم وقولوا آمنا بالذي أنزل إلينا وأنزل إليكم وإلهنا وإلهكم واحد ونحن له مسلمون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To kamar yadda bayani ya gabata jiya, za mu fara wannan tafsirin insha Allah ta'ala, kuma za mu fara daga wannan aya mai albarka wacce shi Allah ya karanto mana, kuma mu ga abin da zai sawaka insha Allah ta'ala zuwa ƙarshen wannan wata.
نعم.
Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora mu bisa doron sawaba, ya ba mu ainihin dacewa da daidai cikin abin da za mu karanta, kuma ya amfane mu da shi baki ɗaya. Wannan aya ta fara da koyarwa kyakkyawa ga musulmi. Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana cewa wala tujadilu ayyuhal mu'minu, ya ku mu'minai kada ku yi jayayya da ahlal kitab, wato Yahudawa da Nasara, illa billati hiya ahsanu, sai dai jayayya wacce take mafi kyawu. Wato kada ai jayayya da ma'abota addinatai, musamman wato ahlul kitab, wato Yahudawa da Kirista, sai dai jayayya wacce take mafi kyawu, kamar misali wacce ta shafi kiransu zuwa ga Allah subhanahu wataala tare da yin amfani da ayoyin Allah subhanahu wataala da kuma bayyana hujjoji domin fatar kiransu zuwa imani, ba ta hanyar kausasa magana ko kuma wato ainihin jayayya wacce take mara fa'ida ba. Illa alladhina zalamu minhum, sai dai waɗanda suka yi zalunci a cikinsu, to waɗannan ana iya yin jayayya da su ɗin. Biyan harabu wa abau an yuqirru bil jizya, ya zamana sun yi yaƙi ko kuma sun ƙi su ba da jizya, to waɗannan ya cancanci a yi jidali da su. Ya ce fajadilhum bisaifi, wato ka yi jidali da su da takobi, ma'ana ka yaƙe su kenan. Saboda haka wannan aya ta yi istisna'i biyu, wato wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsanu, wala tujadilu ahlal kitabi illa alladhina zalamu minhum. Kaga wato abu biyu aka istisna'i. Kar ai jayayya da Ahlul kitabi sai ta hanya mai kyau, kar ai jayayya da su sai dai waɗanda suka yi zalunci a cikin su. Wanda suka yi zalunci su ne suka yaƙi musulmi kuma suka ƙi su biya jizya, to wannan aka ce a yaƙe su wato da takobi, hatta yuslimu, har su musulunta, aw yutul jizya, ko kuma su dawo su ba da jizya ɗin nan. Wa qulu liman qabila al-iqrar bil jizya, ku ce da wanda suka yadda a cikin su za su ba da jizya, idza akhbarukum bi shay'in mimma fi kutubihim mimma yuwafiqu al-haqq, idan suka ba ku labari da wani abu na cikin littattafansu wanda yake ya dace da gaskiya, to ku ce musu amanna billazi unzila ilaina, mun yi imani da abin da aka saukar zuwa gare mu, wa unzila ilaikum, kuma mun yi imani da abin da aka saukar na zuwa gare ku. Wato mun yi imani da Alkur'ani kuma mun yi imani da Taura da Injila yadda Allah ya saukar da su, ba yadda kuka sauya su kuka canja su ba. Wa saddiquhum wa la tukadzibuhum, ku gaskata su kar ku karaita su. Wa ilahuna wa ilahukum wahid, ku gaya musu ubangijin mu da ubangijin ku ɗaya ne. Wa nahnu lahu muslimun, kuma mu masu miƙa wuya ne, wato muti'una, masu biyayya ne ga Allah subhanahu wataala. To na akwai ladabi babba dangane da maganar jayayya, inda aka ce kar mu jayayya da Ahlul kitabi ma, to ina kuma a junanmu. Imam Malik, Allah ya masa rahama, yana cewa a cikin Muwatta, aljidalu fid dini yunshi'ul mira'a.
Ya ce jayayya a cikin addini tana haifar da musu. Wa yuzhibu bi nuril ilmi min alqalbi, kuma yana tafi da annurin ilmi daga cikin zuciya. Wato mutumin da yake jayayya da abin da Allah ya sanar da shi na ilmi dangane da addini, to sai hasken ilmin ya tafi. To kaga dama kuma haske ilmi haske ne yayi, yayin da hasken sa ya tafi sai ya juye ya zama jahilci kenan, domin zai zama kishi haske, ya zama duhu. Wa yuqsihi, kuma har yau jayayya tana sa kaushin zuciya ko kuma ƙeƙashewar zuciya. Wa yurithu dagana, kuma yana kawo ƙiyayya. To haga akwai ladabi gare mu sosai a cikin wannan yanayin da muke ciki yanzu. Kowa ya san muna fama da jayayya a cikin addini, jayayya wacce babu wata fa'ida mai yawa game da ita. Idan muka shiga social media yanzu kullum za mu ji abin da 'yan uwa musulmi, kuma musamman ma wanda ake ganin kamar da malamai da ɗaliban ilimi a cikinsu su ne suka fi waɗannan abubuwa, maganganu zafafa, maganganu marasa amfani, maganganu wanda babu wata fa'ida tsakaninsu, wato daga bayansu. Wato shine abin da yake faruwa tsakaninmu na jayayya dangane da addini. Kuma musamman ka ji Ahlus sunna ma a junansu suna jifan juna da kalmomi marasa kyawu, kalmomi marasa daɗi. Kuma abin wani lokaci har yakan wuce masu rai ma ya kai ga marigaya, duk da akan jayayya ga addini. To wannan bai da fa'ida. Idan an ga mutum ya yi kuskure, shikenan sai a je a gyara masa kuskurensa, ba ya zama na a yi masa abin nan, me ake cewa, a yi masa wato ya zama zunɗe, ya zama wato abin faɗa ko abin zargi ko abin ɓatanci ko har ya kai ga zagi. Babu shakka wannan ya fita daga ladabin addini, ya fita daga ladabin ilimi. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ganar da mu. Na'am. Wa kadhalika.
وكذلك أنزلنا إليك الكتاب فالذين آتيناهم الكتاب يؤمنون به ومن هؤلاء من يؤمن به وما يجحد بآياتنا إلا الكافرون.
Allah maɗaukaki ya ce wa kadhalika, kamar yadda muka baiwa Ahlul kitabi at-taura da injila, anzalna ilaykal kitaba, kai ma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam mun saukar maka da littafi, ay alqur'ani, wato alqur'ani. Wato Allah subhanahu wataala yana gaya wa annabinsa cewa kamar yadda ya baiwa Ahlul kitabi littattafai, shi ma ya saukar masa da littafi alqur'ani. Falladhina amanu, falladhina atainahumul kitaba, waɗanda muka baiwa littafi wato at-taura, ka Abdullahi bin Salam wa gairihi, kamar Abdullahi dan Salam da waninsa daga cikin Ahlul kitabi wanda suka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ce waɗannan yu'minuna bihi, suna yin imani da alqur'ani. Wa min ha'ula'i, kuma daga cikin waɗannan ma, wato ma'ana Larabawa mutanen Annabi sallallahu alaihi wasallama, man yu'minu bihi, akwai wanda yake yin imani da shi. Wa ma yajhadu bi ayatina, babu wanda yake jayayya ko yake musu na ayoyinmu bayan sun riga sun bayyana, illal kafiruna, sai dai kafirai, min qaumika, daga mutanen ka Larabawa, wa min al Yahudi, da kuma Yahudawa. Wa zahara lahum anna alqur'ana haqqun, ya bayyana gare su cewa alqur'ani gaskiya ne, kuma wanda ya zo da shi mai gaskiya ne, shine Annabi sallallahu alaihi wasallama. Amma duk da haka suka yi musunsa.
وما كنت تتلو من قبله من كتاب ولا تخطه بيمينك إذا لارتاب المبطلون.
ثم شرع تعالى في بيان نصب الدليل على كون القرآن معجزة. To a nan kuma Ubangiji subhanahu wataala ya fara bayani wajen kafa dalili akan cewa shi alqur'ani mu'jiza ne. Allah mai girma ɗaukaka ya ce wa ma kunta tatalu min qablihi min kitabi, kai Annabi sallallahu alaihi wasallama baka kasance kana karanta wani littafi ba kafin alqur'ani, wala takhutuhu bi yaminik, kuma baka zama kana rubutu da hannun damanka ba. Yace wannan ya nuna cewa shi rubutu ana yin sa ne da hannun dama, li'annahu ibada, domin shi rubutu wato ibada ne, ko kuma rubutun alkur'ani ibada ne. Ya zo a cikin hadisin da Bukhari da Muslim suka fitar daga Ummul Mu'minin Aisha, Allah kara mata yarda, qalat tace kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuhibbu tayammuna fi sha'anihi kullihi.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana son farawa da dama ko kuma aiki da dama cikin sha'aninsa dukkaninsa. Min tana'ulihi, sa takalmansa yana farawa da dama, wa tarajjulihi wa dahurihi, wato duk abin da zai yi na al'amuransa wato yana farawa da dama, hatta wajen alwala da sauransu. Wato hatta wajen tsefe gashi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana fara tsefe gefen kansa na dama, sannan ya tsefe kansa ainihin wato na hagu. To sai dai kuma duk da haka mun san cewa akwai wasu bayan Allah wanda Allah yake sa hagunsu ta rinjayi damansu, don haka ake samun masu rubutu da hagu. To wannan ba zai zama laifi ba, domin mai domin ɗabi'a ne wanda suka samu kanta kai, ba su suka ja ta ba. Amma inda mutum zai iya rubutu da dama sai ya bari ya koma ya da hagu, to wannan da ya zama laifi a gare shi. Amma idan ya zama ba hago ne shi, irin mutanen da ake cewa ba hago, to wannan babu laifi. Kuma har yau mun san akwai mutanen da Allah yake hore musu su zama bahagwai ne kuma badamai ne a lokaci guda. Duk abin da yake iya yi da dama yana iya da hagu. Wannan kaɗan ne a cikin mutane. Umar bin Al-Khattab, Allah ya ƙara masa yarda, yana cikin su, kaɗan ne a cikin mutane. To wannan al'amari ne wanda ake mai da shi zuwa ga ainihin wato ɗabi'a. Wato Ubangiji subhanahu wataala yana cewa annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bai kasance yana yin karatu ba kafin Alqur'ani, ko bai kasance yana yin rubutu ba. Idan inda ya zama mai rubutu ne ko mai karatu, lartabal mubtiluna, da sai Yahudawa su yi shakka. Wato inda ce annabi ya iya karatu sai daga baya Qur'ani ya zo masa, sai ai dama ya iya, ai koya ya tara ilimi yayi. To amma kafin zuwan Qur'ani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai iya rubutu ba kuma bai iya karatu ba. Wa qalu alladhi fi at-taurati annahu ummiyun, da sai su ce ai sifar annabi da take cikin at-taura sifa ne na cewa shi ummi ne, wato ma'ana wanda baya rubutu ne, la yaqra wa la yaktubu. Don haka inda a ce yayi rubutu yayi karatu, to da sai su ainihin yi musu wato akan wannan. Bal
بل هو آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم وما يجحد بآياتنا إلا الظالمون.
Bal huwa ayatun bayyinatun, Ubangiji ya ce bar wannan magana, shi dai Alqur'ani wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi ayoyi ne wanda suke bayyanannu, fi suduril ladina utul ilm, a cikin kirazan waɗanda aka baiwa ilmi, ay almu'minuna, wato ma'ana a cikin kirazan mu'minai, yahfazunahu, wanda Allah ya hore musu suna haddace shi. Wama yajhadu bi ayatina, babu wanda yake musu da ayoyinmu, illa zalimuna, sai dai azzalumai, ay alyahudu, wato Yahudawa. Wa juhuduha ba'da zuhuriha lahum zulmun, an ce musu azzalumai saboda ba su ƙaryata da waɗannan ayoyi ba sai bayan ayoyin sun bayyana gare su. Wato shi yasa ke cewa Yahudawa sun bata bisa sani, sun bata bisa sani, su ko Nasara sun bata bisa jahilci. Wato su Yahudawa wato sai da ayoyi suka bayyana gare su sannan suka ƙaryata su. Wannan yasa Ubangiji ya kira su azzalumai, domin ƙaryata su bayan bayyana su ya zama zalunci. Na'am.
وقالوا لولا أنزل عليه آيات من ربه قل إنما الآيات عند الله وإنما أنا نذير مبين.
To a nan Ubangiji subhanahu wataala ya karyo akalar magana, thumma raja'a siyaqu, wato tsarin magana na Alqur'ani ya komo libutulani da awa mushriki Makka, domin ya bata da'awar da mushrikan Makka suke yi, wali shubuhatihim, da kuma shubuhohi da suke kawowa bidda da'awatil haq, wato akan da'awa ta gaskiya, da'awar musulunci. Faqala, Ubangiji maɗaukaki ya ce, wa qalu, ay kuffaru Makkata, wato kafiran Makka suna cewa laula unzila alaihi ayatun min rabbih, don me yasa ba a saukarwa Muhammad sallallahu alaihi wasallama ayoyi daga ubangijinsa ba? Qul, Ubangiji ya ce kace da su, innamal ayatu indallah, ayoyi daga Allah suke, yunziluha kaifa sha'a, Allah yana saukar da su yadda ya so, ni dan aike ne kawai, ina isar da abin da aka aiko ni da shi. Wa inna ma ana nadhirun mubin, ni tabbas ba kowa ba ne face mai gargaɗi ne, mabayyanin gargaɗi, wato gargaɗi da wuta ga masu sabon Allah. Na'am.
أولم يكفهم أنا أنزلنا عليك الكتاب يتلى عليهم إن في ذلك لرحمة وذكرى لقوم يؤمنون.
Awalam yakfihim, shi bai ishe su ba, anna anzalna alaykal kitaba, wannan bai isa aya ba, bai isa mu'jiza ba. Menene suke neman mu'jiza bayan Alqur'ani an saukar da shi, an aiko ka da shi zuwa gare su? Yutla alaihim, ana karanta musu shi, fa huwa ayatun mustamirra, shi Alqur'ani mu'jiza ce wacce take mai dogewa har abada, ba mu'jiza wacce take yankewa ba. Bi khilafi ma zikira min al-ayati, sabanin abin da aka ambata na ayoyi, kamar misali taguwar Annabi Salihu alaihi salam. Kaga wannan mu'jiza ce, amma kuma ta wuce, daga zamanin Annabi Salihu babu ita, sai dai labarinta. Haka nan sandar Musa alaihi salam, ita ma mu'jiza ce, amma ta wuce, bayan zamanin Annabi Musa babu ita, sai dai labarinta. Amma mu'jiza annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama mu'jizatun mustamirra, mu'jiza ce wacce take mai dogewa, mai wacce take nan har abada, ba ta wucewa, ba ta karewa, ana ganinta, ana taba ta da hannu, ana karanta ta ko da yaushe. Ashe kenan wannan ya fiye musu irin ayoyin da suke nema waɗanda lokacin su yake wucewa. Inna fi zalikal kitabi la rahma, lalle a cikin wannan littafi wanda Allah ya yadda ya zauna, kar a canja shi, kar a sauya shi, kuma kar ya ɓace, akwai wata jin kai wa zikira da kuma wato wa'azastuwa liqaumin yu'minuna, ga mutane wanda suke yin imani. Wato Ubangiji yana nuna musu cewa Alqur'ani ya fi dukkan wata mu'jiza da za su nema daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya fi mu'jizozi na annabawan duk da suka gabata, domin mu'jizozin annabawan da suka gabata mu'jizozi ne wanda suke karewa da karewar zamanin waɗannan annabawa. Mu'jiza annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ita ku tana ci gaba har abada, har zuwa ƙarshen zamani.
قل كفى بالله بيني وبينكم شهيدا يعلم ما في السماوات والأرض والذين آمنوا بالباطل
Wa kafaru billah.
والذين آمنوا بالباطل وكفروا بالله أولئك هم الخاسرون.
Ubangiji subhanahu wataala ya ce da annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wasallama, qul kafa billahi baini wa bainakum shahida, kace Allah ya isa mai shaida tsakanina da ku, bisidqi, akan gaskiyata. Wato Allah shine mai shaida akan gaskiyata. Ya alamu ma fi samawati wal ard, shine masanin abin da yake cikin sammai da ƙasa. Wa minhu hali wa halukum, daga cikin abin da Allah ya sani halina da kuma halinku, cewa ni mai gaskiya ne, ku masu kafircewa ne. Wallazina amanu bil batil, waɗannan da suka yi imani da ƙarya, wa huwa ma yu'badu min dunillah, shine duk abin da ake bautawa koma bayan Allah, wa kafaru billahi, suka kafirce da Allah, minkum, daga cikin ku, ulaika humul khasirun, waɗannan su ne masu asara, fi safaqatihim, a cikin cinikinsu, wato cinikinsu ya faɗi babu riba, haythu istarawul kufra bil iman, domin sun sayo kafirci sun biya da imani, wato sun musanyo kafirci sun ba da imani, sai ya zama na cinikinsu ya yi asara, babu riba a cikinsa.
ويستعجلونك بالعذاب ولولا أجل مسمى لجاءهم العذاب وليأتينهم بغتة وهم لا يشعرون.
Wa yastajilunaka bil azab, suna neman gaggautawarka da azaba, wato saboda taurin kai da tsananin inadi, kafirai suna nema wato a gaggauta musu azaba. Walaula ajalun musamman, Ubangiji ya ce in ba dan wani ajali abin ambato ba wanda Allah ya tabbatar da shi, laja'ahumul azabu fid dunya, da sai azaba ta zo musu a duniya ajilan, a cikin gaggawar da suke buƙata. Amma tunda Allah ya riga ya aje lokaci, ya ajjala ajali ga azaba, to Allah baya yin gaggawa. Wala yatiyannahum bagatatan, kuma lalle azaba za ta zo musu babu zato ba tsammani, wa hum la yash'uruna, alhalin su ba san lokacin da za ta zo musu ba, sai dai kurin su ji ta afka musu. Saboda haka su bar yin ainihin wato izgili.
يستعجلونك بالعذاب وإن جهنم لمحيطة بالكافرين.
Yastajilunaka bil azab, suna neman gaggautawarka da azaba. Wa inna jahannama la muhiqatun bil kafirin, kuma lallai jahannama mai kewayewa ce da kafirai. Ai limadhal istijalu, wato ma'ana don menene suke neman gaggauta azaba? Wa qad a'adda Allahu lahum jahannam, alhalin Allah ya tanadar musu jahannama allati satuhitu bihim la mahalata, wacce za ta kewaye da su babu ainihin wato babu makauta, lallai tabbas za ta zo kuma za ta kewaye da su, saboda haka babu abin neman gaggautawa a ciki.
يوم يغشاهم العذاب من فوقهم ومن تحت أرجلهم ويقول ذوقوا ما كنتم تعملون.
Yawma gashahumul azab, ranar da azaba za ta lulluɓe su, min fawqihim, daga kawunan su ko kuma daga saman su, wa min tati arjulihim, da kuma ƙarƙashin kafafunsu. Wa yaqulu, a wannan rana Ubangiji zai ce zuqu ma kuntum ta'malun, ku ɗanɗani abin da kuka zama kuna aikatawa, wato sakamakon abin da kuka zama kuna aikatawa. Fala tafutuna na, don haka ba za ku tsere mana ba ya ku bayi.
يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون.
Allah madaukake ce ya ibadiyal ladina amanu, ya ku bayina waɗanda suka yi imani, inna ardi wasi'atun, ku sani cewa ƙasa ta mai yalwa ce, fa iyya ya fa'budun, don haka ku bauta mun ni kadai. Fi ayyi ardin tayassarat fiha al ibada, wato ku bauta mun a cikin kowace ƙasa bauta ta ta samu, wato kuke da ikon ku bauta mun a ciki. Bi an tuhajiru ilaiha, ku yi hijira zuwa ga ƙasar da kuke iya bauta mun a cikinta. Min ardin lam tatayassar fiha, ku bar ƙasar da bauta ta bata sauƙaƙa ba gare ku. Wato wannan kamar kira ne ga musulmi da cewa inda duk suka samu kansu a wurin da ba su da 'yancin bautawa ubangijinsu to su hijira, domin ƙasa ta Allah ce kuma bautawa Allah ya zama wajibi. Don haka in ba zai yi a nan ba to dole ne a bar nan ɗin, ko da ana son nan, ko da akwai dukiya a nan, akwai iyali a nan, dole ne a tashi daga nan domin yarda Allah tana wurin da ake iya bautawa Allah subhanahu wa ta'ala. Fal ibadatu bi an tuhajiru ilaiha min ardin lam tatayassar fiha. Kana almuslimuna fi Makkah du'afa'a, ya ce musulmi a Makka a wancan lokaci sun kasance masu rauni. Wa kanu fi dhiqin min izhar al-islam biha, sun zama suna cikin wato tsanani na ba su samun iya bayyana musuluncin su a cikin ƙasar Makka. Fa umiru bil hijra, don haka sai aka umarce su da yin hijira daga Makka. Fa hajaru al hijrata al ula ila al Yaman, sai suka yi hijira ta farko zuwa ƙasar Yaman, wa ila al Habasha, da kuma zuwa ƙasar Habasha.
نعم.
Wal hijratu ila mahalli ridallahi min at taklif, ya ce to mutum ya hijira zuwa ga wurin da zai samu damar neman yarda Allah da samun yarda Allah yana daga cikin abin da Allah ya kallafa wa bayi. Don haka wajibi ne musulmi ya zamana yana da cikakken yancin da zai bauta wa ubangijinsa a duk inda yake zaune. In ko ya rasa wannan yanci to hijira ta zama wajibi.
كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون.
Kullu nafsin za'iqatul maut, dukkan rai mai ɗanɗanar mutuwa ce. Thumma ilaina turja'un, kuma sa'an nan za a maida ku zuwa gare mu. Ai la takhaful mauta bil hijratal matsalubata minkum, wato ma'ana kar ku ji tsoron hijira, wato kar ku ji tsoron mutuwa da hijirar da aka nema daga gare ku. Fi daril gurba, wato mutuwa a gidan bakunci, wato ma'ana kada gudun mutum ya mutu a gidan bakunci ya hana shi yin hijira, domin ko ina rai take za ta ɗanɗani mutuwa, ko tana gida ko tana gidan bakunci. Fa inna kulla nafsin za'iqatul maut haythu ma kanat, domin kowace rai za ta ɗanɗani mutuwa inda duk take, ko tana gida ko tana wurin hijira. Wal aula an yakuna zalika fi sabilillah, don haka yafi dacewa mutuwa ta zo ta samu mutum yana cikin wato ɗaukaka addinin Allah. Fa yajazikum alaihi, don haka sai Allah ya muku sakamako akan wannan. Fala takhafu min bu'dil watan, don haka kar ku ji tsoro da nisa daga gida.
Domin yana daga cikin abin da yake sa hijira wahala, wato ɗabi'ar ran ɗan adam yana so ya zauna inda ya saba, inda aka haife shi, inda danginsa suke, inda ya ƙuruciyarsa, inda dukiyarsa da iyalinsa take, nan ya fi so ya zauna. To Ubangiji subhanahu wataala yana cewa wato mutuwa ta same ku kuna tafarkin ɗaukaka addinin Allah ya fiye muku da ya zamana kuna zaune wurin da ba za ku iya raya addinin ku ba. Na'am, wallazina amanu.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنبوئنهم من الجنة غرفا تجري لنبوئنهم من الجنة غرفا تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نعم أجر العاملين.
Wallazina amanu, Ubangiji ya ce waɗanda suka yi imani wa amilu salihati suka aikata kyawawan ayyuka, lanubawwi annahum wato za mu saukar da su min aljannati daga aljanna gurafan wasu soraye tajri min tahtiha al-anharu wanda ƙoramu suke gudu a ƙarƙashin su, khalidina fiha suna masu dawwama a cikinta, ni'ma ajrul amilin, ma dalla da wato ladan masu aiki, hazal ajar wannan lada wanda Allah ya tanada da masu aiki yayi kyawu wannan ladan.
الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون.
Allazina sabaru waɗannan da suka yi haƙuri ala azal mushrikina a bisa cutatawar masu shirka, wato suka yi haƙuri da cutar da suke gamuwa da ita daga kafirai, wal hijira kuma suka yi haƙuri akan hijira da ainihin ɗacin da yake cikin hijira, lizharid dini wato hijira da aka yi ta domin a ɗaukaka addini, wa ala rabbihim yatawakkalun kuma bayan haƙuri da suka yi kuma suna dogaro ga Allah subhanahu wataala, fa yarzuquhum min haythu la yahtasibun, don haka Ubangiji zai arzuta su ta inda ba sa tsammani. Don haka wanda zai hijira ya bar dukiyarsa gida, ya bar sana'arsa, ya bar gonaki, ya bar abubuwa, to kada ya ji tsoron wannan, domin Allah subhanahu wataala zai arzuta shi ta inda baya zato.
وكأين من دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم وهو السميع العليم.
Wakayin min dabbatin, da yawa akwai dabbobi la tahmilu rizqaha wanda ba sa iya ɗaukan arzikinsu. Akwai dabbobi da ƙwari wanda ba su iya ɗaukan abincinsu li da'afiha saboda rauninsu, Allahu yarzuquha, amma Allah maɗaukaki shi ke ɗauko musu abincinsu ya kai har duk inda suke. Wa iyyakum, haka nan kuma musulmi, Allah subhanahu wataala shi ke arzuta ku da abincinku. Ai la takhafu fil hijrati adamar rizqi, wato ma'ana kar ku ji tsoron rashin abinci ko kuma rashin arziki a cikin hijira. Kar ka ɗauka cewa in ka bar ƙasarka ka yi hijira to shi kenan ka rabu da arzikinka. A'a, Allah yana musanya ma abin da ka bari ninki ninki. Wa huwa amrun fi yadillahi rabbikum, shi lamarin arziki lamari ne da yake a hannun Allah Ubangijinku, allazi amarakum bil hijra, wanda shi ya umarce ku da wannan hijira din. Wa yadmanu rizqa lakum, kuma shine yake kiyaye muku arzikinku da abincinku, kama yadmanuhu lidawabba da'ifa, kamar yadda yake kiyaye shi ga dabbobi masu rauni. Wato kamar yadda kake ganin ƙwari da dabbobi wanda ba su iya ɗauka abincinsu, ba sa tanadi, ba su iya ajewa sai gobe, ba su da rumbu, amma Allah yana ciyar da su kullum, ba su taɓa kwana ɗaya da yunwa. To haka nan kuma mutane da kuke ganin kuna da dabara, ba dabara ta ku ce take ciyar da ku ba, ba dabara ce take tattara muku arziki ba. A Allah subhanahu wataala shi ke ciyar da ku, shine kuma yake tara muku arziki. Wa huwa samiul alim, kuma Allah shine mai ji ga maganganunku kuma masani da abin da yake kunshe cikin zukatanku.
ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض وسخر الشمس والقمر ليقولن الله فأنى يؤفكون.
Wala in sa'altahum, kuma wallahi inda zaka tambaye su ya kai Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da zaka tambaye masu barin hijiran nan wanda ba sa son su yi hijira dan za su bar dukiyarsu a baya, Inda zaka tambaye su, man khalaqa samawati wal arda, wane ne ya halicci sammai da ƙasa, wa sakhkhara shamsa wal qamar, kuma ya hore rana da wata, la yaqulunna Allah, lallai za su ce maka Allah ne. Ay khalaqahunna, wato ma'ana Allah ne ya halicci sammai da ƙasa, wa sakharahuma, kuma Allah ne ya hore wato rana da wata. Fa anna yufakuna, to dan me kuke kaucewa gabarin umarnin Allah na yin hijira, in kun san shine ya halicci sammai da ƙasa, shine ya hore rana da wata, to me yasa kuke wani taraddudi dangane da bin umarninsa na yin hijira? Wa qad arifu man yusakhiru lahum ma la yamlikun, alhalin kun san ga wanda yake hore muku abin da ba ku da iko a kansa. Wala yaqdiruna an yasilu ilaihi bi aidihim, abin da ba ku da iko ku kai gare shi da hannayenku. Waɗannan abubuwa duk da muke gani Allah ya hore wa mutum, musamman dai rana, muna ganin amfaninta yana bayyana ko da yaushe, yana ƙara bayyana. Misali yanzu na san 'yan Najeriya duk sun koma ga abin da ake cewa solar energy, ko ba haka ba? Wanda da rana haida in ta fito a moreta, in ta faɗi shikenan, amma yanzu in ta fito a moreta kuma a tattara abin da za a mora bayan ta faɗi. To duka wannan yana daga cikin horewar rana. To haka rana baka da iko a kanta. Ubangiji subhanahu wataala shine mai iko, shine ya hore ma ita yadda za ta amfane ka, ta amfane ka kai a kanka, ta amfani dabbobinka, ta amfani tsirrai, abubuwan da ka shuka da abubuwan da kake nomawa. Kuma gashi ma har yanzu ana samun amfani iri-iri, wato ta hanyar amfani da shi a matsayin makamashi ko abin da bature yake cewa energy, wanda wannan kuma amfaninsa bai da iyaka. Za a juya injina da shi, za a samu haske da shi, za a jawo ruwa daga can ƙarƙashin ƙasa da shi, kamar yadda ake yi a amfani da bohol da sauransu. To kaga kenan wanda yake Ubangiji subhanahu wataala ya hore masa abubuwan da suka fi ƙarfinsa, me yasa yake tsoron kare hijira ya bar dukiyarsa, yana ganin kamar in ya batta ya batta kenan, ba zai samu wani musanya ba ko kuma wani sakamako daga Allah subhanahu wataala?
الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له إن الله بكل شيء عليم.
Allahu yabsutu rizqa liman yashau, Allah shine yake shimfida arziki ga wanda ya so, wato ya yalwata wa wanda ya so, min ibadihi, daga bayansa, imtihanan, domin jarrabawa. Sawa'un hajara am lam yuhajir, wato ko yayi hijira ko bai hijira ba, Allah subhanahu wataala in ya so sai ya yalwata masa arziki domin ya jarrabe shi. Musliman kana au kafiran, musulmi ne ko kafiri, duka Allah shine mai yalwatawa. Wa ya ƙadiru, kuma Ubangiji yana ƙuntata arziki, lahu, ga wanda ya so, ba'dal basdi, bayan ya yalwata masa. Ai liman ya sha'u, wato yana ƙuntata arziki ga wanda ya so, ibtila'an, shi ma domin jarraba, kazalika, kamar yadda wancan yake jarraba. Wato kamar yadda yalwata arziki yake jarraba, haka nan ƙuntata arziki shi ma jarraba ne daga Allah subhanahu wataala. Inna Allah bi kulli shay'in alim, lallai Allah masani ne da dukkan komai. Wa minhu, daga cikin abubuwan da Allah ya sani, mahillul basdi wat tadyiqi, lokacin da ya dace a yalwatawa mutum arziki ko kuma a kuntata masa arziki. Wa zalika la yata'allaqu bil hijrati aw adamiha, wannan yalwatawa ko kuntatawa bai da alaka da hijira ko rashinta. Wanda ya hijira yana iya samun yaukakawa, yana iya samun kuntatawa, haka nan wanda bai hijira ba shi ma, kai har ma musulmi da wanda ba musulmi ba. Don haka wannan abu bai da alaka da hijira. Saboda haka gudun wato talauci kar ya sage gwiwar bayi akan hijira. No.
ولئن سألتهم من نزل من السماء ماء فأحيا به الأرض من بعد موتها، فأحيا به الأرض من بعد موتها ليقولن الله. قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعقلون.
Wala in sa'altahum, kuma wallahi inda zaka tambaye su, man nazzala minas sama'i ma'an, wane ne ya saukar da ruwa daga sama, fa ahya bihi al-ardha min ba'di mautiha, ya raya ƙasa da wannan ruwan bayan mutuwarta, wato bayan ƙasa ta bushe ta ƙiƙashe, sai ya zama ta yi rayi, ta yi wato abin nan danshi. Wane ne yake haka? La yaqulunna Allah, lalle tabbas za su ce ma Allah ne. Nazzalahu wa ahyahu, Allah shine ya saukar da ruwa kuma shine ya raya ƙasa.
Fa kaifa yataraddaduna fi ittiba'i amrihi bil hijra? To idan sun san Allah shine yayi wannan aiki, ya suke yin kokanto wajen yi masa biyayya da umarni da yanayin hijira, min khawfin rizqi, na tsoron rabuwa da arzikinsu ko kuma kuntata arziki? Qul alhamdulillah, ka ce musu godiya ta tabbata ga Allah, ala thubutil hujjati alaikum, saboda tabbatar hujja a kanku. Ku da kanku in an tambaye ku waye kaza za ku ce Allah ne, waye ke kaza za ku ce Allah ne. To haka hujja ta tabbata kanku, saboda godiya ta tabbata ga Allah. Bal aktharuhum la yaqilun, amma dai mafi yawan su ba su sanin tibka da warwara da yake cikin sha'anin su. Ka yadda Allah ne mai yi, kuma sai kake jin tsoron wai kada a yi ma. To kaga ashe ina yadda taka take kenan? Ka tufka ka warware kenan, ko ba haka ba? Wanda yadda Allah ke yi, to ai ya san cewa ƙasa duka ta Allah ce. Abin da yayi a nan yana iya yi a can, abin da yayi a wani wuri yana iya yi a wani wuri daban.
وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون.
To sai kuma Ubangiji ya kawo wannan a matsayin wa'azi mai gamewa, cewa ita wannan duniya wacce a kanta har ake taraddudi dan kar a bi umarnin Allah subhanahu wataala, ba komai bace face wasa da kuma shagala. Allah madaukake ya ce wa ma hadhihi alhayatud dunya, wannan rayuwar duniya bata zamo ba illa lahawun, face abin da yake shagaltarwa, wa la'ibun, da kuma wasa. Wa ammal qurbu, amma ayyuka na da'a ga Allah subhanahu wataala, wa min hal hijra, wanda sun hada hadda hijira, fa min umuril akhirah, wannan suna daga cikin lamuran lahira. Li zuhuri thamaratiha fiha, domin fa'idarsu da amfaninsu zai bayyana ne a lahira. Wa inna daral akhirata lahiyal hayawanu, kuma lallai gidan lahira shine haƙiƙanin rayuwa. Rayuwar duniya wannan zato da tsammani ne kawai, mafarki ne mutane suke yi, amma rayuwa ta haƙiƙa ita ce rayuwar lahira. Laukanu ya alamuna, inda sun kasance suna sanin haka, ma atharu duniya alaiha, da ba su fifita duniya akan lahira ba, bitalkir hijira, ta hanyar barin hijira don gudun kar su rasa dukiyoyinsu.
فإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر إذا هم يشركون.
Fa idza rakibu fil fulki, Ubangiji ya ce idan suka hau jirgi, wato jirgin ruwa, ai annas, wato su mutane, min ɗabi'atihim, yana daga cikin ɗabi'arsu, idza dakhalu makhatira wa makhawifa, in suka shiga haɗuɗɗura da abubuwan ban tsoro, da'awullah, to sai su koma ga Allah, sai su roƙi Allah, ai ista'anu bi da'awatillahi wahdahu, sai su nemi taimako da roƙon Allah shi kaɗai, mukhlisina lahu dina, suna masu tsarkake addini a gare shi shi kaɗai, wato tsarkake addu'a. Yace li'anna du'a al-istighathati ibada, nan an kira wato addu'a addina, ya ce saboda addu'ar neman taimako ibada ce. Ai la yad'una ma'ahu ghayruhu, ba sa kiran wani tare da shi Ubangiji subhanahu wataala. Wato ko kafiri idan ya samu kansa a cikin abun ban tsoro, a cikin haɗari wanda ya fi ƙarfinsa, zuciyarsa za ta gaya masa wannan ya fi ƙarfin kowa sai wani guda wanda ba abin da ya fi ƙarfinsa. Sai ka ji ba tare da saninsa ba kalma ta su fito a bakinsa, sai ya ce wayo Allah, kuma ya koma ga Allah. Duk dabararsa ta ƙare, bai ma san abin da yake faɗi ba, saboda can cikin ɗabi'arsa, cikin ƙarar na ransa, sai ya koma ga guda wanda babu abin da yake gagararsa. Wato da'awullah mukhlisina lahu din, sai su roƙi Allah suna masu tsarkake wato ibada ga Allah subhanahu wataala. Li'annahum fi shiddatin la yakshifuha illa huwa, domin sun tsinci kansu a cikin tsanani wanda ba mai yayi shi sai babu mai yayi wannan tsanani sai shi. Falamma najjahum ila albarri, kuma lokacin da ya tserar da su zuwa ga tudu, sun sauka daga jiragen ƙasan nan, sun ji sun jiragen ruwa ɗin nan sun taka tsandarwar ƙasa, idahum yushrikuna, kuma sai su koma suna yin shirka istiqlalan, shirka wacce take wato ta kiran Allah ba tare da jingina shi da kowa ba, shirkar zunzurutunta. Ka da'awatul mushrikina li asnamihim, kamar yadda mushrikai suke kiran gumakansu. Aw bil idafa, ko kuma su koma shirka amma da jinginawa, ka da'awati juhalil muslimina lis-salihina, Kamar yadda jahilan musulmi suke kiran salihan bayi, wa yastaghithuna bihim. To haka wannan aya ta hada magana akan musulmi da kuma mushrikai. Da musulmi da mushrikai, duk wanda ya samu kansa a cikin abin da yafi ƙarfinsa, yafi ƙarfin kowa, shi da kansa ya san wannan abin fa yafi ƙarfin kowa, yanzu kuma sai ya koma ga Allah wanda shi babu abin da ya gagare shi. Saboda haka ko mushriki ne wanda yake shirka tsintsa yana bauta gumaka, ko kuma jahilin musulmi ne wanda yake shirka ta gaure yana kiran salihan bayi, to in ya tsinci kansa a cikin wannan yanayi sai ga wato ainihin ya manta da kowa ya koma ga Allah. Idan kuma Allah ya tserar da shi, wato ya sauka daga jirgin ruwa ya taka tsandaurin ƙasa, to kuma sai ya koma ga shirkarsa. Mai bautar gumaka ya koma ga bautar gumaka, mai kiran salihan bayi ya koma ga salihan bayi. Duk mutanen da suke kiran shehunai da waliyai duk suna kiransu ne in abun wasa-wasa ne, amma in ya zama gaske tuni za a manta da shehunai, tuni za a manta da waliyai, a koma ga ubangijin shehunai, mahalicin shehunai, mahalicin waliyai. Su kuma masu gunki dama abun nasu a fili yake, domin in jirgin ruwan ma ya nauyi suka ga ya fara tangal-tangal, gumakan za su fara ragewa suna jefawa a ruwa. Mai bautar gunki ya hau jirgin ruwa, ga jakarsa ta kaya abun duniya, ga gunkinsa. In ya ga jirgin yana tangal-tangal, kafin ya jefar da jaka gunkin zai fara jefarwa. To haka shi dama dan wasan kwaikwayo ne, shi ya san wasa yake yi dama, ko ba haka ba? Na'am.
ليكفروا بما آتيناهم وليتمتعوا فسوف يعلمون.
Liyakfuru bima atainahum minan ni'ma. Ubangiji ya ce suna yin haka domin su kafirce da abin da muka ba su na ni'imomi, wal yatamatta'u, kuma domin su ji daɗi bi amalihim hadha, wato da wannan aiki nasu. Fa sawfa ya'lamuna, to da sannu za su san ƙarshen ko kuma aƙibar irin wannan abu da suke aikatawa. Na'am.
أولم يروا أنا جعلنا حرما آمنا ويتخطف الناس من حولهم أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله يكفرون.
Awalam yarau, Ubangiji ya ce shin ba su sani ba, ai alladhina imtana'u min alhijra, wato ma'ana mutanen Makka wanda a wannan lokaci da su ake yin magana, wanda suka ƙi su yi hijira, ba su sani ba ne anna ja'alna baladahum Makkata haraman, mun sanya garin su Makka ya zama harami, wato wanda yake tsararre, ba a kai hari cikinsa, ba a zub da jini, aminan amintacce, wa yatakattafu nasu min haulihim, alhalin ana fauce mutane daga gefunansu, wato sauran garuruwa ana kashe mutane, ana zub da jini, ana zalunci, amma Makka Allah ya tsare ta, ya kiyaye ta, ya bata aminci, ba a taba kowa, hatta dabbobin da suke cikinta ba a farautar su, kai hatta ciyawar da take cikinta ba a yankan ciyawar ta, ba a sare itacenta. Ba su duba zuwa ga wannan su ga ikon Allah da kuma isar Allah. Fallazi ja'alahu haraman, ubangijin da ya sanya Makka ta zama harami tsararre mai aminci, ya ja'alhum haraman fi amnin haythu ma zahabu, yana iya sa su cikin aminci inda duk suka tafi. Shine ya umarce su da hijira, don haka in sun bi umarninsa, wannan amincin da yake Makka zai bi su inda duk suka tafi wajen neman yarda Allah. Afa bil batil yu'minuna, shin da ƙarya ne su suke yin tunani, da ƙarya wato suke yin imani? Wa bi ni'matillahi, kuma da ni'ima Allah, yakfuruna, suke kafircewa, suna ba da gaskiya da ƙarya. Ay tafakkuruhum fi ma yusibuhum in hajaru, tunanin abin da zai same su in sun yi hijira sun bar Makka, min khawfil maut, na gudun mutuwa, wa faqdir rizqi, da rashin arziki, da shi suke ba da gaskiya. Wa bi ni'matillahi yakfurun, kuma suna kafircewa da ni'ima Allah da shiryar da su, bittiba'i hawahum, ta hanyar bin son zukatansu, fi tarki ma amarahum bi, wajen barin abin da Allah ya umarce su da shi. Ay la yanbaghi lahum zalika, wato ma'ana bai kamata da su su yi haka ba, bai kamata su yi imani da ƙarya kuma su kafirta da ni'ima Allah da shiryarsa ba. To a nan Ubangiji subhanahu wataala ya kawo ƙarin bayani akan wannan sura har zuwa ƙarshen ta. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wa man azlamu
ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بالحق لما جاءه أليس في جهنم مثوى للكافرين.
Thumma Aqaba ta'ala an sura. Anan Ubangiji subhanahu wataala ya zo da ƙarin bayani, wato kamar ɗauraya ne Bi jam'i ma'lumatiha, wato ɗauraya ne ga surar ta inda ya haɗa dukkan abubuwan da ta koyar a cikin waɗannan ayoyi na ƙarshe. Allah mai girma ɗaukaka ya ce, wa man azlamu mimman iftara ala Allah kadhiba, babu wani da yafi zalunci daga wannan da ya ƙirƙarya ya danganta ta zuwa ga Allah subhanahu wataala. Bi an yahsaba an yatruka an yaqula amantu wala yuftan, wato yayi zaton cewa za a ƙyale shi ya ce yayi imani kuma ba za a ainihin fitince shi ba. Wato bai kamata mutum yayi zaton cewa zai yi imani kuma a bashi ba jarraba. Kun san da abin da surar ta fara kenan, ko ba ka ba? Ahsiban nasu an yutraku ko?
أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون.
Da abin da surar ta fara kenan. Shin mutane sun yi zato wato a ƙyale su dan sun ce sun yi imani sai shikenan sai a ba su babu jarraba? Ai imani ba magana baki ba ne kawai. Imani ya hada da ƙudurewa a zuci da furuci da harshe da kuma aiki da gaɓoɓi. Saboda haka idan mutum ya furta da harshe, wanda shine abin da bayi za su gani, ya furta da harshe, abin da yake cikin zuci ba a san shi ba, Allah subhanahu wataala shi ya san shi. To kuma dole ne a zo da aiki wanda zai tabbatar da cewa lallai abin da yake zucin haka ne kamar yadda harshe ya furta shi. Don haka wato al'ada Allah ta gudana, sunnatullah, sunna Allah ta gudana cewa waɗanda duk suka ce mun yi imani da baki, to kuma sai Allah ya jarraba su domin ya bayyana shin imanin nasu gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne. To wanda duk wato ya faɗi cewa ya yi imani da baki kuma yake ganin cewa ya kamata a ƙyale shi a karɓi imanin bakinsa kawai, to wannan kamar ya ƙirƙiri ƙarya ne ya danganta ta zuwa ga Allah. Aw kadzaba bil haqqi, ko kuma ya ƙaryata da gaskiya, wato da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko kuma da littafin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi, wato Alqur'ani, lamma ja'ahu, lokacin da ya zo masa. Babu wani wanda ya fi zalunci daga wanda ya ƙirƙiri ƙarya ya danganta ta ga Allah, ko kuma ya ƙaryata gaskiya a lokacin da gaskiyar ta zo masa, wato ya gaskata Annabi sallallahu alaihi wasallama. Alaysa fi jahannama mathwan lil kafirin? Ubangiji ya ce, shin babu makoma ga kafirai a cikin jahannama? Wato kafirai da munafukai suna da makoma a cikin jahannama. Ai fi hazalika, wato ma'ana a cikin jahannama akwai wannan abu da aka ambata shine makoma din, wa huwa minhum, kuma shi yana daga gare su.
والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين.
Wallazina jahadu fina, Ubangiji ya ce waɗannan da suka yi jihadi a cikin lamarin mu, ai fi haƙƙina, a cikin haƙƙin mu, wa talabi mardatina, suka yi jihadi domin neman yardan mu. Jihadun nafsi aw bi sayfi wal lisan, jihadin kai ne, sun yaƙi kansu domin su hana wa kansu son zukatansu, ko sun yaƙi kafirai ne da takobi, ko sun yaƙe su da harshe wajen bayanin gaskiya. Ya ce ala hasabi taqati wa zuruf, gwargwadon iyawar bawa kuma gwargwadon yanayi da ake ciki. Lanahdiyannahum subulana, Ubangiji ce wanda suka yi irin wannan jihadi za mu shiryatar da su zuwa ga hanyoyinmu, ay turuqas sayr ilaina, wato ma'ana hanyoyin da za a tafi zuwa ga samun yardanmu. Allah nabi sallallahu alaihi wasallama, man amila bima alima, wanda ya yi aiki da abin da ya sani, allamahu Allahu ilma ma lam ya'lam, to Allah zai sanar da shi ilmin abin da bai sani ba. Wa qala Umar bin Abdul Aziz rahimahullah, Umar dan Abdul Aziz Allah ya masa rahama ya ce, inna ma qassara bina an ilmi ma jahilna taqsiruna fil amal bima alimna. Yace abin da ya takaitar da mu gabarin ilmin abin da muka jahilta, wato abin da yasa ba ma koyan abin da muka jahilta, ya ce shine saboda mun takaita wajen aiki da abin da muka sani. Me yasa ilmin mu baya karuwa? Yace saboda ɗan kaɗan ɗin da muke da shi ba mu yi aiki da shi ba. Inda mun yi aiki da shi, to wannan aiki zai gadan mana da ƙarin ilmi. Saboda haka idan Allah baka ilmi kaɗan, in kai aiki da shi sai ya ƙara maka buɗi, sai ya ƙara yalwata ma a cikin aikinka, a cikin ilminka. Da aurathana ilman, da mun yi amfani da shi da ya gadan mana ilmi la taqumu bihi abdanuna, da wanda jikunan mu ba su iya ɗaukan sa ba. Ubangiji maɗaukaki yana cewa a wata aya can, wattaqullaha wa yu'allimukumullah.
واتقوا الله يعلمكم الله والله بكل شيء عليم.
Wattaqullah, ku ji tsoron Allah, wa yu'allimukumullah, kuma Allah yana sanar da ku. Wato ko da yaushe tsoron Allah ka ya ƙara, sai ilimin ka ya ƙaru. Wa inna Allah lama al muhsinin, kuma lalle Allah yana tare da masu kyautatawa. Ai inna Allah lama al mu'minina al mukhlisina bin nasr wal auni. Wato Allah yana tare da mu'minai masu tsarkake bauta ga Allah, yana tare da su ta hanyar wato taimakon su, wa gairihima, da wani wannan. Fihi iqamatu zahir maqamal mudmar ihsanan li sharafihim bi wasf al ihsan. Wato an abin nan, wato an bayyana sunan su a nan fili, aka ce al muhsini, wato ainihin masu kyautatawa, saboda wato ɗaukaka sunayensu da kuma matsayinsu. Yau na ganin na ya kamata mu ajiye.
Lokaci ma yayi.
Lokaci ya yi ko?
Yayi.
To za mu ajiye a nan insha Allah ta'ala, sai Allah ya nuna mana gobe kuma za mu ci gaba da farkon suratul Rum.
Insha Allah.
Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala, abin da muka karanta daidai Allah ya amfane mu da shi duniya da lahira. Irin kurakuran da muka yi, Allah ya gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.